In ka kula kamar jihar Kano jami'a ce ta dambe.
Ƙwarai.
Yanzu jihar Kano za a iya ɗauko wani mai rauni a wani wajen, a ɗauko shi tsakiyar fili, a ce iya neman taimako ko na ido ko na ƙafa, kaga a take a wajen wani ya zare ya biya.
Gaskiya ne.
Ɗan da ciyaman kenan. Daga shi sai Aminu Ƙaura Goji, sai Ɓamɓarewa. Sai Ali Zuma, sai in ka je Katsina Masta Aminu.
Gaskiya ne.
Wa'innan su ne ƙungiyoyi da muka sani, sai na fare na birnin Kebbi. Ba mun ce muka ba za su iya ba ne ba, za su iya yi, amma ba mun taɓa gani ni dai an yi ba sai a nan. Za a wa 'yan dambe 17 ajo, makaɗa wajen mutum takwas. Ka lissafa wajen mutum nawa kenan? Mutum 24.
Malam Ibrahim Lagada, mu koma labarin Alasin da shi da rigimar da suka yi da Gurmaɗa. A lokacin a baya, in baka manta ba, na ji Alhaji Yahaya Kash Ankari yana cewa duk Gurmaɗa ba zai sake dambe da Alasin ba daga nan har tsawon shekara 2. Kuma ni gani na ga cewa Alasin, idan aka ce Gurmaɗa ba za su ƙara ba shi dambe ba, Alasin bai da abokin neman abinci. Ko kana ganin cewa Kudawa za su iya juriya su yi daure su yi yaƙi da Alasin kamar yadda Gurmaɗa za su yi?
Albishirinka.
Goro.
Ai dambe da Gurmaɗa da Kudu ai ba dambe suke ba ai.
Gaskiya ne.
Ai Gurmaɗa ya ci ba are, ba Kudu da ki ba are, a nan zai samu kuɗi.
A nan damban yake kenan.
A nan dambe yake. Sannan kuma Excellency Alhaji Yahaya Kash Ankari mutum ne mai adalci, wanda kuma kalmar da ya faɗa ta Gurmaɗa kar su ƙara dambe da Alasan abu ne wanda ya fusata shi, wanda aka yi a bainar jama'a. Kuma kamar za mu cewa wasu suna cewa rashin adalci ya shigo. Mu muna garin Lagos, amma duk abin da ake a waya muna ganin wani.
Yanzu Ibrahim Lagada, idan ina son in fahimce ka, kana son ka ce man ɗan wasan Yahaya, Alhaji Yahaya Kash Ankari an mai ba daidai ba, shi kuma yana son ya an san ma ɗan wasansa inci.
Eh? Yawwa. Yanzu kaga kalmar da ya faɗa ta kare ƙara dambe, to haka ne za a zo a fuskance shi, a fahimta, a zo a face da shi, sai an dalilin me yasa ya faɗa haka. Saboda ai akwai kalmar da in ka faɗa mutum ya san me yake nufi, dole sai ya zo ya same ka.
Gaskiya ne.
Saboda mu ina gaya ma, ni ina magana ne one talk.
Amma kuma sai ni ga a lokacin da yawan nan maganar, sai ni ji ya ce ba ta Alasin yake ba, don shi babu ruwa ne da Alasin. Shi ne to ni a nawa tunani sai nake tunanin shin shi Yahaya Kash Ankari ya ce ba ta Alasin yake ba, ko akwai wani babban sapota na Jamus wanda ya fito ya mara ma Alasin baya ce abinda Alasin ya yi daidai, shi ne maganar sai ta kai ga kunne ne shi Yahaya Kash Ankari shi an muhalin yasa wannan dokar, ko dai ya abin yake?
A'a, matuƙar ya faɗa haka, to gaskiya a cikin faɗan nasu zamu ci faɗan su na manya ne kenan, ba da 'yan dambe suke yi ba. To Alhaji Yahaya Kash Ankari da sauran Gurmaɗa da shi Alasan da ya musu wannan laifin, dan za a yi ko mu ce yan wannan laifin ni ɗan dambe ya taɓa shi, saboda ciwon ɗan dambe ya ɗan dambe ne.
Gaskiya ne.
Tunda ɗan kallo ai a zaune yake.
Ƙwarai, haka take.
Ba naushi ya sani ba ai. Sa Alhaji Yahaya Kash Ankari taimako suke yan dambe na magani da kuɗaɗe da suke cirewa su bayar. Ƙarshe wasu ma 'yan damben za su iya musu kallon asara suke zuwa su yi.
Gaskiya ne.
Kuma wasan dambe ne, wasa ne mai kamu. Haka Alhaji Yahaya Kash Ankari, na san insha Allah za ka ji wannan shirin. Kalmar da ka faɗa ta baya mun san fusata kai. A zo a zauna a yi haƙuri, Alasan mu mun ce bai kyauta ba. Kuma kuskuren farko da aka yi, wannan taron da aka ce an saka a ranar da aka yi abu, bai kamata a saka ta ba. Tunda ni yaro ne, amma a lissafi na ya kamata before a saka tara a kirawo kowa ya zo a zauna. Wane ga abin da ya yi, wane ga abin da ya yi, kai ya kake gani, kai ya kake gani. A auna maganganun mutum 10, idan maganganun mutum takwas ya zo ɗaya, dole maganar su za a bi. Idan mutum magana biyu, sai mutum biyu magana ta zo ɗaya, za a yi minus ɗinsu ne.
Malam Ibrahim Lagada, na ji masoya ta da dama ta ko'ina, wasu ɓangaren Abuja, wasu Lagos, wasu Kano, wasu Katsina, akwai Kebbi, akwai Ogere, akwai Ibadan, da dai duk sauran jihohi, birni da ƙauye, masoya suna neman ka ba sa samun ka in ba sun ganka ta YouTube ba. Shin Malam Ibrahim Lagada, waya ne abba kada ko dai ya abin yake?
Eh, dai abin da yake faruwa dai, bayan na baro Abuja na yi rashin lafiya, na bar wayata a cikin mota. Kuma waya a kashe take, na buɗe koba na ajiye ta, ƙarshe ne asaran wayan nan ne ban samu wayar ba. To duk abin da Allah ya yi kuma mu muna karɓa. Saboda mu musulmai ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na yi welcome back, na dawo da layi na again, an ƙara ɗauke wayar.
Ƙwarai. An ƙara ɗaukewa.
An ɗauke wayar, na ƙara welcome back, an ƙara ɗauke wayar. To su tunaninsu,
To kai Malam Ibrahim Lagada, ni ga kai ba shaye-shaye ka kai ba.
eh,
Bare a ce a'a ka shawo ne, ka yi likimo da yawa, bacci ya ɗauke ka gurin aka sace ma waya.
eh, gaskiya ne. Eh, eh.
To duk ina wannan abu yake faruwa da kai?
Ka san satar zuciya ba sai wanda yake shaye-shaye ba. Akan iya sace maka zuciya lokacin da hankalinka ya gushe.
Gaskiya ne. Haka take.
Gushewar hankali ba sai ka yi shaye-shaye ba.
Ƙwarai.
Za ka iya shiga tunani ka tashi ka manta abunka. Kuma tunani a yanzu a ƙasar nan ba sai mai aure ba.
Gaskiya. Ai yanzu yanayin da ɗan Najeriya yake.
Tun daga yaro har babba a cikin tunani yake. To ni ɓatan wayata a cikin sati 2 shine sa na sake layi. Yanzu haka akwai Alhaji Yahaya Kumo wanda yake garin Maraba.
Eh.
Shi ne mun kyautar waya ya ba ɗan Aliyu Zaki. Na ga waya kuma na gode, na gode. A yanzu haka tana hannun abokina. Zan karɓe ta in sha Allahu. Idan ɗan Nasarawa ya zo garin Abuja zai ba da wayar. Sannan kuma ga wannan wayar ita ma kyauta jiya wani abokina ya kawo mun ya ce in sa layi na, na sake sabon layi.
To.
Dalilin da ya sa ba za mu ba da number waya ba because of TikTok suna warning akan phone number idan an bayar. Zan buɗe sabon wannan ɗina TikTok nawa kawai sabon account zan buɗe in sha Allahu za a gan shi.
Malam Ibrahim Lagada, duk da ba mu da lokaci, yau na ga Ciyaman Umaru Fiyalu ya sani gagarumin shahararren dambe yau Alhamis da za a gabatar gidan damben National Chairman na ƙasa Alhaji Aminu Ƙaura Goje. To na ga ya sa wannan gagarumin damben tsakanin aljanin Bahagon Nasara daga ɓangaren Jamus sai Alaye Sarkin Yaƙi daga ɓangaren Kudu.
Kudu ba?
Damba ne da aka yi ba gaba ne ba shi wannan Ciyaman Umaru Fiyalu. An yi damben ba gabansa ba, ya je Ibadan wajen dambe sai ya ga dambe a YouTube. To sakamakon yana son a maimaita mai wannan damben shine sai na ga ya cire kuɗi har naira ɗaya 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 har naira 20,000 ya cire domin a buga mai wannan damben gaba ne ya ga yadda damben take.
20,000. Gaskiya ne. Eh,
Saboda ya ɗan ji labarin kamar an ce an ɗan hayaniya a damben.
eh,
Ka san ita dambe yadda take, ko ba haka ba?
gaskiya ne wannan. Haka ne.
Dole ne wasu za su tashi da farin ciki, wasu su fita da baƙin ciki.
Wasu da baƙin ciki. Gaskiya ne.
Shi Malam Ibrahim Lagada, ya kake ganin wannan damben?
To dai dan wannan ne sai dai mu ce dai za a yi ta ne ɓaure da ɓaure ko mu ce za a yi ta marke da marke. Shi dai Alaye ba yaron annabi ne ba, ya riga ɗan Nasara fara dambe.
Gaskiya,
Ya fi ɗan Nasara wayan dambe.
gaskiya ne.
Ɗan Nasara ya fi shi lokaci.
Kenan damben za a yi da mai wayo da mai lokaci.
Ita wannan damben za a yi ta da mai wayo da mai lokaci. Za ta iya faɗuwa, za ta iya duro, amma na fi tunanin ma za ta iya duro.
To, to Allah dai ya ba mai rabo sa'a.
Amma dai mu mun fi so fatan mu dai a tashi lafiya. So son ka ne naka za ka fi so.
Gaskiya ne.
Haka kowa a tashi lafiya. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tashi lafiya. Sannan kuma sai Umaru Fiyalu mutane ya ta ganin shi dai ya dawo Lagos. Wasu suna yawan tambaya akan ai ya baro gidan shi na Kaduna ya dawo Lagos. Duk duniya fa ka san wanda yake son ka fa.
Malam, gaskiya ne Malam Ibrahim Lagada, ka so saman abin da ke man ƙaiƙai sosai. Saboda ni karan kaina akwai wannan tambayar a zuciyata.
Eh, ka manta.
Kowa ya san ciyaman Fiyalu ciyaman ne mai zaman kansa
Eh, iya da gida. Zaman kansa.
na birnin tarayya, in birnin abin nan birnin gwam Lagada.
Hmm.
Kowa ya san cewa Ciyaman Umaru Fiyalu ciyaman ne mai zaman kansa, ƙungiyar damben abin nan cibiyar jihar Kaduna ne.
Hmm.
Amma an waye gari Ciyaman Umaru Fiyalu ya dawo ta Lagos da shi da aminin sa wanda yake jin daɗin zama da shi, Alhaji Aminu Ƙaura Goje, National Chairman na ƙasa.
Ƙaura Goje ba? National Chairman. Eh, baƙar magana ba.
Kaga an haɗa ciyamomi guda biyu kenan.
Ka ce ya zo ƙarƙashin baƙar magana mai tada hankalin bagidaje.
Gaskiya ne.
Eh, ya zo ƙasar kuɗi, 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 kuɗi uban kuɗi. Mai mulki mai kuɗi. To,
Wato dai yau Lagada, in na fahimce ka, kai ma kana son ka wasa mai gidanka.
ai yanzu na gaya ma, ina gaya ma. Ai daga shi sai ɗan Liti Chairman na gaya ma taɓanɓarewa.
Gaskiya ne.
Wa'innan ukun banda kamar su a Najeriya.
Saboda duk duniya ka so mai son ka.
Gaskiya haka take.
Na gaya maka, na ƙara gaya maka.
Lagada.
Kar kai mamakin Fiyalo ya dawo ƙarƙashin national chairman. Ranar farko kafin a yi final na ɗan Aliyu Alin ba ta isa ka da 'yan sanda. Umaru Fiyalo ni ya fara kira a waya. Ya nemi shawara ta.
Gaskiya ne.
To bayan mun nemi shawara ta, yake cewa ina ya kamata a yi kaza kaza kaza. Ciyaman, wannan abun naka ne. Har nake mamaki wai ni waye ma da yake kira na a waya yake tambaya ta a ina ya kamata a yi final.
Kai ma abun ya baka mamaki kenan.
To abun kaga ya zo da girmamawa kenan.
Gaskiya.
Sai kuma Allah ya sa ya shigo Lagos, ya zo aka buga final. Aka yi lafiya lafiya. Kuma zaman shi da shi da ciyaman Aminu Kaura Goje sai zo daidai. Saboda a cikinsu kowa mai haƙuri ne. Kuma duk abin da zaka musu suna kallon ka.
Gaskiya ne.
Sannan kuma mutane wanda ba su da riko.
Gaskiya ne.
Misali da ciyaman ɗan Liti.
Gaskiya ne.
Yan ciyaman ɗan Liti ko a gaban shi na faɗa mai a maraba. Na ce ciyaman, wasu ne ba san ka ba. Idan baka shigo filin dambe wasa ya ƙare, ba a kusanta ka sai dai kusanci mutum.
Haka take, Ibrahim Lagada.
Kura mai jan yawu kenan mun koma jihar Kano.
Angon Hindu kenan.
Eh, angon Hindu, angon Hindu da Hindu.
Malam Ibrahim Lagada, duk da dai lokaci yana hararo mu, gashi ba mu da muna dai da sauran time, amma dai lokaci yana ta hararo mu. Malam Ibrahim Lagada, akwai masoya ta ko'ina, duk inda kake sai ka samu masoyi, sai ka samu ƙi.
Maki gaskiya ne.
Sabida ba ta yiwa a ce a haɗa ma abu gaba ɗai ko'ina kai ne.
Zai yi ba. Zai taɓa yiwuwa ba.
Malam Ibrahim Lagada, yau dai ga ni ga tashar Dambe Ɗan Gulbi Dambe TV ke gidan National Chairman na ƙasa Alhaji Aminu Ƙaura Goje da ke birnin Lagos, Alaba Rago.
TV ba.
Malam Ibrahim Lagada, mi za ka ce da masoyanka?
To masoyana, ina muku fatan alkhairi kowa da kowa da ke faɗin duniya. Sannan muna gaita ku bikin ajo na wannan satin da a yi mutum 24 a cikin gidan National Chairman Alaba Rago, Ojo Local Government. Sannan ku biyo ni, ina da ajo ni ma a Lagos in Allah ya so ya yarda. Amma alƙawarin ajo kamar da na gaya muku, ba a taɓa mun ajo ba sai sau ɗaya ciyaman ɗan Liti mun je kada halaka kuma hali na yi biyu na samu 70,000. Haka ina da ajo a Lagos in Allah ya yarda. Wannan gwamnati da kuke gani ba ni na ci ba, kofin mazaje ne, ni kuma rago ne, ba ni na ci ba.
Malam Ibrahim Lagada, na ji kana cewa kai rago ne, kuma alhali na ga 'yan kun taka damba da Umar.
Eh.
Umar sai in ga kana biyar shi da gudu kamar ɗanka, ba kama tsoron ya waiwayo ya naushe ka.
Eh, a duk ƙarya ce, ina kallon sa da abin da yake a duk da zai kawo ya same ni wallahi tallahi.
Ka ce kana ganin sa.
Ina kallon sa. Jama'a, ina muku fatan alkhairi. Ni na ku Ibrahim Musa Lagada.
Haka take, ku huta da mu masoya, ku huta ku shana da tashar Dambe Ɗan Gulbi Dambe TV. Sai da ku.
Eh.